الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da yi wa Allah godiya, wanda daga cikin ni'imominsa ya haɗa mu da ku a wannan wuri mai albarka, baitu min buyutillah, masallacin Juma'a na Ahlus Sunna na Makera a nan birnin Funtuwa, jihar Katsina ta Najeriya. A yau Lahadi 25 ga watan a 15 ko ga watan Zulqa'ida, shekara ta 1444 bayan hijiran ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 4 ga watan 6 shekara ta 2023 miladiya. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, ina kuma isar da godiya ta musamman ga abokaina waɗanda suka yi sanadiyar haɗuwata da ku a nan, musamman shehin malamin nan da ya gabatar da ni, Fadilatu Sheikh Muhammad Thalith Khalil, hafizahullahu wa ra'a, da kuma babban abokina Fadilatu Sheikh Dr. Ismail Thalith Abdallah, waɗanda kuka ga mun shigo wannan wuri mai albarka tare da su. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda yake haɗawa bawa ni'imomi a lokaci guda tare da kuma jarabawa a lokaci guda. Na ambaci haka saboda na gama kimtsawa akan zan zo wannan gari namu mai albarka, garin Funtuwa, domin halartar bukukuwa da hidimomi na ɗaurin auren ‘ya'yan malamina kuma shugabana, Profesa UM Shu'aib, wanda aka fi sani da Profesa Zunnurai, hafizahullah, wanda ya aurar da ‘ya'yansa a yau. Na gama shiryawa akan zan taho wannan gari kuma har mu yi karatu na darasi akan munasabar haɗuwarmu da ku, sai kuma muka tashi da a wani ɓangaren kuma wani labari mai sosa rai na rashi da aka yi mana na iyalin abokinmu kuma ɗan uwanmu mai girma Sardaunan Funtuwa, Alhaji Akil. Waɗannan abubuwa guda biyu sai suka haɗe mun a lokaci ɗaya. A yayin da muke farin ciki saboda munasabar nan da ta tara jama'a ta aure a gidan Jakadan Funtuwa, sai kuma a lokaci guda ga baƙin ciki kuma da shi ma ya tara mutane a gidan Sardaunan Funtuwa. Wannan dalili yasa na tambayi kaina cewa ana iya haɗa baƙin ciki da farin ciki a lokaci guda? Ga farin cikin bukukuwa da aure, ga kuma baƙin ciki na mutuwa da alhini na rashin ‘yar uwa kuma abokiyar zama. Wannan tambaya ita ce taken wannan muhadara a yanzu: farin ciki da baƙin ciki a wurin musulmi. Waɗannan abubuwa guda biyu a kullum cikin rayuwarmu muna cin karo da su. Farin ciki ya zo, daga baya jarabawa ta zo ta maye gurbin farin ciki, a koma cikin baƙin ciki. Wanda yake cikin baƙin ciki da alhini da damuwa a yau, gobe kuma idan ka zo ka gan shi, ko goben nan kusa ko goben nesa, sai ka ga kamar ba shi ba ne ka gani a cikin farin ciki a jiya. Amma duka mutum ɗaya ne. Zuciyar tana iya ɗaukan baƙin ciki kuma ba tare da an canza ta ba ta ɗauki farin ciki. A lokacin da mutum yake cikin baƙin ciki, sai ka yi tsammani ba za ka sake ganin haƙorinsa sun bayyana yana murmushi da su ba. A lokacin da mutum yake cikin farin ciki da annashuwa sakamakon wani abun farin ciki da ya same shi na jin daɗi da ni'ima, sai ka yi tsammani ba zai taɓa yin baƙin ciki ba, saboda ya manta da baƙin cikin sakamakon farin cikin da ya same shi. Yaya musulmi ya kamata ya mu'amalanci baƙin ciki, kuma yaya ya kamata musulmi ya mu'amalanci farin ciki? Ya ya kamata musulmi ya zama idan jarabawa ta baƙin ciki ta same shi? Ya ya kamata kuma ya canza idan farin ciki ya sauka a gare shi? Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Likay la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, babu abin da zai same ku na daga wata musiba ko ya same ku a bayan ƙasa wanda ya shafi rayuwarku ko kuma ya shafi gangan jikinku wanda ya shafe ku kai tsaye, face tun kafin ya samu a wannan duniya ko ya auku a kanku, ya kasance rubutacce ne a cikin littafi tun kafin mu halicci halitta. Hakika wannan mai sauƙi ne a wurin Allah. Allah ya ce ya gaya muku cewa duk abin da ya same ku a duniya na daga musiba yana rubuce a cikin littafi ne don ku yi imani da ƙaddara, ya sawwaƙa muku raɗaɗin musiba idan ta sauka a kanku. Don haka, likai la ta'sau ala ma fatakum, duk abin da kuka rasa ya kubce muku, kar ku yi baƙin ciki. Wala tafrahu bima atakum, duk abin da ya same ku kuma kar ku yi farin ciki, farin ciki irin na alfahari, farin ciki irin na tinƙaho da jin cewa isanka shi yasa ka samu. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son Duk wani mutum mai girman kai, mai takama da alfahari. Abinda Allah yake nuna mana a cikin waɗannan ayoyi shine waɗannan guda biyun suna iya samun ka. Musiba ta rashi da kuma ni'ima ta samu. Rashi ɗin nan rashin dukiya ko kuma tawayarsa. Rashi ɗin nan rashin rai ko lafiyar da take sa rai ɗin a ji daɗinsa a duniya, ko rashin zaman lafiya, ko kuma rashin nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin zuciya. A ɗaya ɓangaren kuma Allah yana iya jarrabar ka ta hanyar baka rai da baka lafiya da baka dukiya da baka mulki da baka isa da samu da farin ciki da jin daɗi da nutsuwa da annashuwa a cikin zuciya. Amma Allah ya nuna dukkan su biyu ba za su taɓa dawwama ba. Baƙin ciki tabbas zai zo, amma komin daren daɗewa zai kwaranye a koma farin ciki. Allah bai taɓa yin ɗan adam inda ya dawwama a cikin baƙin ciki ba, kamar yadda bai taɓa yin ɗan adam inda ya dawwama a cikin farin ciki ba. Shi yasa ce likai la ta'sau ala ma fatakum, kar ku yi tsananin baƙin ciki don kun rasa, saboda gobe kuna iya samu. Kar ku yi tsananin baƙin ciki don bai zo muku yadda kuke so ba a yau. Ai ta yiwu a jiya ko shekaran jiya ya zo muku yadda kuke so. A lokacin da kai ka rasa ya je hannun wani ne kuma. A lokacin da kai kake baƙin ciki wani kuma yana farin ciki, saboda idan ba ka yi baƙin ciki ba wani kuma ba zai yi farin ciki ba. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. A yayin da kai kake jin daɗi da farin ciki, wani kuma wannan shine sanadiyar baƙin cikinsa. Allah yana juya rayuwar nan ne a tsakanin zukatan mutane ta yadda wannan zai ɗanɗana kuɗar rayuwa, a yi masa allura ta yadda zai ji zafi a tsikare shi. Wani kuma a daidai lokacin da ake maka ai an zare allurar daga jikin wani ne, shi kuma sai ji daɗi ya huta, lokacin kai kuma ana tsika maka ita. Wannan rayuwar kullum haka take. Wala tafrahu bima atakum, kai da ka samu kar ka yi alfahari da farin ciki irin na jin isa da tinƙaho da taƙama, saboda gobe ma za ka rasa. Idan ka ɗauka ta fuskar rai, Allah Maɗaukakin sarki ya hura rayuka na adadin halittu tun daga lokacin da ya fara, bai gushe ba yana yi har zuwa yau. Daidai ran da ake baka rai, a ranar ake kwacewa wani tasa. A ranar da Allah ke turo mala'ika fayanfukhu fihi ruh, ya busa maka rai, ya rubuta cewa za ka yi shekara kaza da kwana kaza a wannan duniya. A lokacin aka aiko ɗaya mala'ikan kuma, wani kuma daidai nasa ya cika a yau. Hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Wani kuma ajalinsa ya zo, an aiko mala'ika a ɗauke shi ya koma, kai kuma a ranar ka taho. An haifi wani, wani kuma ana binne shi. A ranar da ka samu kuɗi kana farin ciki da jin daɗi, kaga alat ya shiga, wani kuma a ranar ya rasa. Saboda kuɗin da za ka yi amfani da shi ɗin nan a cikin duniyar nan yake, kuma ba naka kai kaɗai ba ne. Don haka ran da ka samu an hana wani ne, ran da ka rasa kuma an bawa wani ne. Likai la ta'sau ala ma fatakum, kar kai bakin ciki don baka samu ba, saboda wa wani irin ka aka bayar. Wala tafrahu bima atakum, kar kai alfahari don kai ka samu, Saboda ba abun alfahari ba ne don wani aka hana kafin aka baka. Haka Allah yake juya duniyar nan. Rayuwa ce yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara ta, dole ai baƙin ciki, dole kuma ai farin ciki. Don yau kana baƙin ciki ba shi zai sa kowa sai ya baƙin ciki tare da kai ba, a'a. Kamar yadda kai ma da kake farin ciki ba dole kowa ya farin ciki ba. Kai kana baƙin ciki, wannan yana farin ciki, wannan yana farin ciki, wancan yana baƙin ciki. Haka rayuwar take juyawa. Thamaniyatun tajri ala nasi kullihim. Abubuwa guda takwas ne suke tafiya a tsakanin mutane kullum, kuma kowane mutum yana cikin ɗaya daga ciki. Guda takwas ɗin nan dole ana kasawa da kai a lokacin da wani kuma an gama kason nasa an dawo kanka. Wala budda linnasi yalqaw thamaniya. Babu yanda za a yi mutane dolensu, wala budda lil insani yalqa thamaniya, babu yadda za a yi a cikin rayuwar nan baka haɗu da guda takwas ɗin nan ba. Kullum ɗaya yana madadin ɗaya ne, guda huɗu ne suke kishiyantar juna. Idan kana ɗaya, ɗayan kuma an ɗauke maka. Sururun wa huzn. A lokacin da kake farin ciki ba zai dawwama ba, gobe kuma za ka koma bakin ciki. A lokacin da kai kake farin ciki, wani kuma yana bakin ciki a yau ɗin. Bakin cikinsa ba zai sa kai ka daina farin ciki ba, kai ma naka bakin cikin idan ya zo ba zai sa shi kuma ya fasa nasa bakin cikin ba, kuma ba zai sa Allah ya fasa jarrabarsa ba. Shine sururun wa huzn, bi ma'ana farahun wa huzn, farin ciki da bakin ciki, wanda wannan shine shahid din abin da nasihar mu take kai. Mu sani ya ƴan uwana, ita wannan rayuwa ɗin Allah ya gina ta ne akan jarrabawa wa ɗan adam, ko jarrabawa mai kyau ko jarrabawa mai muni, kowace ma jarrabawa ce. Idan aka yi maka jarrabawa ta hanyar an lasa maka zuma da sukari a bakinka, to wani kuma a daidai lokacin da kake lasa sukari kana jin zaƙi, shi kuma kanwa yake lasa ko gishiri, kuma ka tabbatar ba iri ɗaya suke ba. Amma lallai rayuwar nan tana buƙatar gishiri, kuma ba za ta taɓa tabbata saboda siga tana da zaƙi ko zuma sai a fasa shan gishiri ba. Kai a yanzu ne kake buƙatar siga, wani shi kuma gishiri yake buƙata ya ɗanɗana. A daidai lokacin da kake buƙatar ka ɗauki abu mai sanyi mai zaƙi ka buɗe ka kwankwaɗa, wani kuma yanzu abu mai ɗaci yake buƙata. Idan ka bashi mai zaƙi, ƙara masa illa za ka yi a rayuwa ko ya mutu. Dole ya sha abu mai ɗaci. Kana so ka sha mai zaƙi ka ji daɗi, yana so ya sha mai ɗaci ya warke. Rayuwar kenan haka take tafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Muna jarrabar ku a duniya da alheri kamar yadda kuma muke jarrabar ku da sharri. Fitnatan bi ma'ana ikhtibaran, saboda mu jarrabe ku, a yi muku jarrabawa a ga zaka ci ko zaka faɗi. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi rayuwa cikin duka waɗannan guda biyu. Yakan yi farin ciki kuma yakan yi baƙin ciki. Me muka koya daga gare shi idan yana farin ciki, me kuma za mu koya daga gare shi idan yana halin baƙin ciki? Waɗanda suke biki da waɗanda suke farin ciki a yau ɗin nan, nasihata a gare ku da waɗanda za su zo su ji ni daga baya koyaushe ne, in dai kana cikin farin ciki Ka gode wa Allah da wannan farin ciki naka, kuma ka sani wannan farin ciki naka shi ma jarabawa ce. Farin ciki kowa yana son sa, kuma baya so farin ciki ya kau, duk da cewa ba zai dawwama ba, amma Allah ya yi alkawari kowa sai ya samu ɗan iya gwargwadon yadda Allah ya tarfa masa, sai dai na wani ya fi na wani yawa. Abubuwan da ke sa farin ciki a rayuwar ɗan adam suna da yawa, amma dukkansu jarabawa ce ga ɗan adam, sawa'un mai yawa ko mai kaɗan, sawa'un ya shafi gangan jiki ta hanyar lafiya, ko ya shafi zuciya ta hanyar nutsuwa, ko ya shafi dukiya ta hanyar samu, ko ya shafi mulki ta hanyar iko da faɗa aji da riƙe madafai, ko kuma ya shafi rayuwar ita kanta ta hanyar samun tsawon kwana da daɗewa a duniya. Duk wannan abubuwa ne na farin ciki da ɗan adam yake so. Shi farin ciki idan abu mai kyau ya same ka yana da kyau. Allah yana so idan ya maka ni'ima ya ga alamar ni'imar a jikinka. Kar ya zama ana biki a gidanku kuma kana bakin ciki. Allah baya son haka. Ka bar wani da shi a gidansu ake abun bakin ciki ya bakin ciki, amma kai yanzu da abun bakin ciki bai zo maka ba, Allah yana so ya ga kayi farin ciki. Ba imani ba ne mutum ya ce to ai yanzu a daidai wannan yanayi da muke ciki ai ana faɗa a gari kaza ana kashe wasu, a daidai wannan lokaci ai yanzu wani ana zare ransa, a daidai wannan lokaci ai wani yana kwance a gadon asibiti. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, amma kar ka tuna wancan tunda bai same ka ba. A yanzu da kake cikin farin ciki, Allah yana so ya ga alamar farin ciki a tare da kai. Idan kuma abun bakin ciki ya same ka, to Allah baya so ga abun bakin ciki kai kuma kana dariya, ko naka ko na wani da yake naka a kusa da kai, ka nuna masa alamar kana tare da shi, ko a farin ciki ko a bakin ciki. Shi yasa malamai suka ce farin ciki ɗaya daga cikin siffofi ne ma na Allah, daga cikin sifatu as-sifatul fi'liya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce, hadisin Abu Huraira, lallahu ashaddu farahan. Kaga kalmar farin ciki, ya ce Allah yakan yi farin ciki sama da mutumin da, wato idan lallahu ashaddu farahan bi taubati abdihi, idan bawa yayi laifi sai ya tuba ya ce Allah na tuba ka yafe mun, to Allah yana farin ciki da jin daɗi da tuban da bawa zai iya koma gare shi sama da farin cikin mutumin da ke tafiya da ɗauke da kayan abincinsa da kayan abin shansa a kan laftu, sai abin hawansa ya ɓace da abinci da abin shan, bayan ya ɗan yi gyangyaɗi yana farkawa sai ya samu babu komi. Ya fara baƙin ciki da damuwa, sai gyangyaɗi ya sake ɗaukansa, yana farkawa bayan ya fidda rai da rayuwa, ba inda zai samu, sai ya ga wannan dabbar ta sake dawowa, ga abincinsa ga abin shansa, daga ina ta dawo bai sani ba. Ya tashi saboda tsabar farin ciki yana taɓa raƙumin yana cewa Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ya Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Kana tsammani mutum zai yi wannan kuskure? Ya ce to tsananin farin ciki ya sa har bawa yana mantawa yana cewa Ubangiji bawa. Ya ce to farin cikin da Allah ke yi idan bawa ya yi laifi ya zo yana tuba gare shi ya fi farin cikin wannan mutum da ya ruɗe a yanzu. Wannan ya nuna Ubangiji ma yana farin ciki da waɗansu abubuwa daga cikin siffofin ayyuka na bayi. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa da yawa na farin ciki sun same shi. Idan ko abin farin ciki ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga farin ciki ya bayyana a fuskarsa. Kai kana zuwa ka gane cewa lallai yau akwai kyakkyawan labari. Abubuwa da yawa suke sa Annabi sallallahu alaihi wasallam farin ciki, babu kamar harkar addini. Idan aka karɓi saƙonsa, yayi wa'azi aka musulunta, Ra'an nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ba abin da yafi masa farin ciki akan wannan, kuma ba abin da yafi bakanta masa rai har ya ji kamar zai kashe kansa in aka ki a musulunta. La'allaka bakhi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Allah ce kai kamar zaka kashe kanka don tsabar bakin ciki idan an ki imani. Kaga a ɗaya ɓangaren kuma kana kamar zaka kashe kanka da farin ciki idan kaga an yi imani kenan. Don haka farin cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam galibi yana da alaka ne da abin da ke farantawa Allah. Ashe shi ma yana farin ciki. Idan aka yi yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara, ba za ka iya kwatanta yadda za ka gan shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga farin cikin da ba kasafai ba, ba a saba ganin irin wannan ba ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara a yaƙin Badar. Saboda wannan ranar ita ce yawmal furqan, yawmal takal jama'a. Ita ce ranar da ta zama ranar rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, kuma ita ce farkon yaƙi na gaba da gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da kafirai. Kuma ita take nuna cewa shin Allah yana tare da shi ko baya tare da shi a wurin fassarar kafirai. Idan bai taimake shi a nan ba, ya nuna baya tare da shi. Idan ya taimake shi, ya nuna lalle lalle shi wani abun tsoro ne. Shi yasa a cikin dare kafin a wayi gari kowa ya yi bacci, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya bacci ba, hankalinsa a tashe da tsananin damuwa da firgici. Allah ya saukar da ruwan sama, wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza shaytan. Allah ya sanya ruwan sama ya zo ya saukar wa mutane nutsuwa da kwanciyar hankali har suka yi ta bacci, idh ghashikumun nu'as amanatan min, suka yi ta bacci. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bacci ba, yana tsaye ya daga hannunsa yana ta addu'a, ya Allah ka taimake ni, ya Allah ka cika mun alkawarin ka gare ni, ya Allah idan ka bari aka kashe waɗannan, idan kana so kar a sake bauta maka, ka bari a kashe waɗannan. Ya Allah idan ka yi amfani da ikonka na isa ka bar mu, za a kashe mu a nan, ba ƙarfin mu ba ne. Amma ya Allah in ka yi amfani da rahamarka da jin kanka ka taimake mu, ya Allah da addininka ya ɗaukaka, Allah ka taimake mu, Allah ka cika mun alkawarinka. Ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi alhini, ya koma ga Allah. Yana ta wannan har gari ya waye, aka yi yaƙi kuma Allah ya bashi nasara. Sahabbai suka ce idan ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin, waɗannan kafiran da suka zo yaƙarsa sai gashi an kamo su, an gurfanar da su a gabansa, dukkansu sun yi kneel down, suna ɗaɗɗaure a cikin sarƙoƙi, a cikin kukumi, kowa yana gurfane a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman afuwa, a yafe masa, a masa gafara, a masa afuwa. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana farin ciki, yana annashuwa, yana murmushi. Ashe shi ma yana yin farin ciki idan abin farin ciki ya zo. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana farin ciki idan ya samu kyakkyawan labari, musamman idan ya samu labarin da yake tabbatar da Allah ya gaskata shi akan wani abu, kuma Allah ya nuna wa mutane sun gane gaskiyarsa. Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune a masallacinsa, sai ga wani mutum da da Kirista ne, Tamim ibn Aus Addari, ya zo da shi da wata tawaga, ya faɗi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce ya Rasulallah. Ya ce to, Kirista yana ce masa ya Rasulallah. Ya ce na zo ne don in baka labari akan wani abun mamaki da ya faru da ni ina cikin halin tafiya. Me ya faru da kai? Ya ce mun fita a cikin doguwar tafiya, mun hau kan teku, muna cikin jirgin ruwa, sai iska sai ta yi wato sai iska sai ta ɗaiɗaita jirgin ruwanmu. Jirgin ruwan nan ya ɓace da mu a cikin akan hanya.
Sai iska ta ja mu zuwa wani tsibiri, ba abinci ba abin sha. Muka fita akan wannan tsibiri, muna hawa kan wannan tsibiri sai ga wata halitta. Wannan halitta ana ce mata aljassasa, tana da kama da gashin akuya, amma kuma a tsaye take tafiya kamar ɗan adam, amma ba ta da gaba ba ta da baya, ba ka ganin fuskarta ko ka ga ƙeyarta, ko ina gashi ne. Sai ta kama mu ta ce ku biyo ni in kai ku wurin shugabana. Tana kama mu sai ta kai mu cikin wani ƙaton kogo. Muka ga wata halitta, wani mutum, shirmeben mutum ƙato, ba mu taɓa ganin mutum mai girma irinsa ba, amma ga sarƙoƙi a ɗaure a hannunsa, ga su a ɗaure a ƙafafunsa, ga shi da ido ɗaya. Aka kawo mu gabansa, ya ce ku suwaye? Suka ce mutane ne daga ƙasashen Larabawa. Da ƙasashen Larabawa kuke? Ya fara tambayarsu, ya labarin wuri kaza, me ke faruwa da shi? Ya ce har yanzu yana matsayi kaza. Ya yi ta tambayarsu, ya ce akwai wani da zai bayyana a ƙasashen Larabawa, wani annabi ya bayyana? Ya ce ya bayyana. Sai ce to tunda ya bayyana ni ma na kusan bayyana, ni ma lokaci na ya kusa. Tamim ya gane ashe anan, ashe wancan annabin da suka bari ba su imani da shi ba, ashe labarinsa gaskiya ne, gashi yana ji a wurin halittun da bai taba gani irinsu ba. Sai ce ni ne ad-Dajjal. Shikenan suka sallame su, ba a cutar da su ba, suka dawo. Shi ne bayan dogon lokaci sun dawo, ya garzaya wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ka ji labarinka ya wuce nan, ka ji labarinka har can, abun mamakin da muka gani. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gano ashe Dujal ga inda yake. Allah ya riga ya bashi labarin Dujal, kuma kullum yana gaya mutane akan Dujal. Ai sai ya hau munbari, sahabbai suka ce farin cikin da za ka gani a tattare da shi ba za ka iya kwatanta shi ba. Ya tara mutane ya ce kullum ina ba ku labarin Dujal Dujal. Ya ce to yau ga Tamim Addari ya je ya ga Dujal da idonsa. Saboda labari ne da zai gaskata abin da yake gaya wa mutane, ba kowa ne zai yarda ba. Zo ka gaya musu mai ka gani. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin farin ciki da nuna annashuwa. Don haka ɗaya daga cikin abin da ke sa shi farin ciki shine a nuna gaskiyar saƙonsa, wanda manufar da ta kawo shi duniya kenan. Kama arsalna fikum rasulan min anfusikum, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina. Don haka wannan aikin na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo yi, a ce wani ya zo yana gaskata shi kuma an san da ba musulmi ba ne, wannan abun yana faranta masa rai. Sannan ana ganin farin cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in yana cikin iyalansa. Nana Aisha ta ce idan matarsa tana gaya masa labari irin na labaran cikin gida, ko tana masa fira, takan ga farin cikin da har yakan kyalkyale da dariya. Ta ce yakan yi dariya har ma ta hango haƙoransa, wato turamen nan na can ciki. Tana cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga tafiya, yana dawowa, ita kuma amarya ta gama shirya gida, ta canza salon ɗakinta, ta canza inda shimfiɗi yake wurin kwanciya, ta canza wane ne, ta kawo wani labule ta sa a jikin bango, ta kawo kayan ado, ta gyaggyara ɗaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kan shimfiɗin da ya saba kwanciya an yi shimfiɗi, an sa zanin gado mai kyau sabo, amma kuma sai aka kawo wato mutum mutumi, aka kawo ya tsana mai siffar doki amma kuma da fuka-fukai a jikinsa, sai aka ɗora a tsakiyar gadon. Sai ce ha'a, me zan gani kuma? Ga shimfiɗin gado kuma ga doki. Ya ce mata me wannan? Ta ce doki kenan. Ya ce doki kuma? Doki ne da fuka-fuki? Ta ce kai baka san Annabi Suleiman dokinsa mai fuka-fuki ba ne?
Ya ce wannan magana ta ce wannan magana ta sa Annabi sallallahu alaihi ya bushe da dariya. Me abin dariya a ciki? Yau shine ake bashi labarin dan uwansa Annabi Suleiman, saboda yarinta irin tata. Kaga yana farin ciki ya dawo daga jiyar tafiya, amma idan ya zo gida aka yi masa abin dariya sai ya dariya, abin farin ciki sai ya farin ciki. Ina fata muna fahimta. Wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana farin ciki. Kuma ya gaya wa musulmi cewa idan abin farin ciki ya zo su yi farin ciki. Yana zaune a gida, Abubakar radiyallahu anhu ya shigo ranar sallah, yara suna kaɗe-kaɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon su ana fira, sai suka ci gaba da kaɗe-kaɗen su da Abubakar ya zo. Can sai Umar ya sallama, yana leƙowa sai yaran nan suka watse da gudu. Ya ce kai ku dawo ku yi wasan ku, yau ranar farin ciki ne. Umar ya yi tsawa ya ce bi mazamiri shaitani fi baiti rasulillah, yau sautin shaitan ne a gidan manzan Allah, kai me zan gani nan? Ya ce kai Umar ka bar su su yi wasan su, yau ranar sallah ce. Ya ce kowace mutane suna da al'adarsu da ke sa su su yi farin ciki, yau ranar farin ciki ne, karkara zarar mana da yara. Wannan ya nuna a ranar sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam yana farin ciki kuma yana so ka nuna farin ciki. Waɗannan duka misalai ne da suke nuna musulmi idan abin farin ciki ya zo ana so ya nuna ya yi farin ciki. Kuma idan Allah ya maka kyauta, to idan ka tashi kai farin ciki. Allah maka kyautar lafiya, ka tashi ka ji ka ka miƙe, za ka iya fita. Ai wani da ya tashi a ranar sai ya tashi da stroke, ba zai iya motsa jikinsa ba, kuma da jiya ba da shi ya kwanta ba. Wannan abun godiya ga Allah ne da farin ciki. Ka tashi ka je sana'a ka wuni, sai Allah ya sa ka samu. Wani ya fita bai samu komi ba, wani haƙƙin ka da ya makale yanzu ya fito, sai ka gode wa Allah kai farin ciki, Allah ne ya turo. Ballantana kuma abubuwan da muke shiga yau da kullum na bukukuwa da hidindimu, waɗannan dukansu ana so a musulunci ka nuna kayi farin ciki. To ballantana kuma abin da ya fi komi shine idan al'amarin addini ne ya same ka, ka samu dama ka yi aikin hajji, kai farin ciki. Ka samu dama an biya maka zaka je, kai farin ciki. Ka samu dama ka haddace alkur'ani, kai farin ciki. Ka samu dama ɗanka ya haddace, kai farin ciki. Ka samu dama wato Allah ya baka wani matsayi a addini, an naɗa ka liman a wani wuri, an naɗa ka shugaba a wata ƙungiya ta addini, an gayyace ka a wata harka ta addini, duk wani abin da ya shafi harkar addini aka baka, to Allah yana so ka nuna farin ciki. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah ce da falalar Allah ta addini da rahamarsa ta alqur'ani, wannan shine babban abin da ya kamata mutane su yi farin ciki, shi ya fi musu sama da farin ciki akan abin da mutum ya tara na dukiya. Don haka farin ciki na addini shi ne yake kan gaba da farin ciki akan rayuwar duniya. An fahimta? Don haka muna farin ciki kuma muna taya murna da farin ciki ga bikin nan. Ɗaya daga cikin manufofi da ta sa muka kawo ziyara a nan, wannan farin ciki baƙin ciki baya tauye shi, sannan aka zo maganar baƙin ciki farin ciki kuma baya tauye shi. Allah Ubangiji ya sanya albarka akan wannan aure da muka halarta. Allah Ubangiji ya albarkaci su ma'aurata. Allah Ubangiji ya sa rayuwarsu ta zama nagartacciya akan koyarwa ta addini da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma bakin ciki. Ana cikin farin ciki, an yi aure, an haifu, amma wata rana za a rabu. Shi yasa mawaƙin nan ya ce, sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun. Ya ce a cikin rayuwar nan dole bayan farin ciki da baƙin ciki, sai kuma a ɗaya ɓangaren akwai kuma haɗuwa, akwai kuma rabuwa.
Akwai wahala, akwai sauƙi. Rayuwar nan duka an haɗa ta ne akan kai ka haɗu da wani yau, wani kuma a yau yake rabuwa da wani. A yau ka haɗu da wata, ka ji farin ciki za ka aure ta. A yau ka haɗu da wata, ka ji farin ciki kun haɗu yau za ku fara rayuwa aure za ku gina, wani kuma sun gama nasu a yau za su rabu. Haɗuwarku ba za ta shafi rabuwar suwa ne ba, rabuwar suwa ne kuma ba za ta shafi haɗuwarku ba. Ka haɗu da wani kana ƙaunarsa, mahaifinka ne, mahaifiyarka ce, ita ka fara gani a duniya, kana faɗowa a duniya idonka yana buɗewa fuskarta ka fara gani. Amma wallahi wata rana za ta rabu da kai yadda ba za ka sake ganin ta ba a wannan duniya, sai dai ka ga wata fuskar banda tata. Ka yi rayuwa da wani mutum wanda kuka haɗu a duniya, aboki ne a cikin harkar da kuke yi ta duniya ko ta addini, ta rayuwar duniya ko ta lahira. Kana son sa yana son ka, kuma bataliyar rayukanku iri ɗaya ne, amma wallahi wata rana sai ka rabu da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-arwahu junudun mujannada ma ta'arafa minha talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Rayuka da ka gansu nan bataliya bataliya ce ta rundunoni rundunoni, duk wanda bataliyarsu ta rundunarsu guda ɗaya ce aka haɗa ku a wuri guda tun a lokacin da aka yi halitta, to in kuka zo nan duniya za ku ƙaunaci juna, saboda dama group ɗin ku ɗaya ne tun a wurin Allah a ranar lahi, tun a wurin Allah kafin a yi wannan halittar. Wanda kuma group ɗin ku ba iri ɗaya ba ne, wa ma tanakara minha ikhtalaf, wanda suke nesa kuma sai kaga za su yi bakin, za su yi, ba za su yi rayuwa ta jin daɗi da abota ba. Bari ku gane yadda al'amarin yake. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya fara yin halitta, kafin mu zo wannan duniya a fara halittar mu ɗaya bayan ɗaya, ana haifar mu, kowa shi kaɗai zai fito, ko tagwaye za a haifa ai ba lokaci ɗaya suke fitowa ba, sai dai ɗaya ya fito kafin wani. To a lokacin da aka yi halitta a da, Allah ya ciro mu ai daga tsatson Annabi Adam sai ya tara mu a wuri guda. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. A lokacin da Allah ya tara mutane haka sai ya tattara mu group group group. Yanzu ba ga mu duk muna haɗe a nan wurin ba. To duk rayukan da suke da connection da juna sai Allah ya yi su iri guda a samfuri iri ɗaya, sai ya tara su a nan group ɗin. Wasu rayukan kuma iri ɗaya da nan, wasu rayukan yayi a nan. To duk inda kuka zama 'yan group ɗaya ne a cikin rayukanku, to idan kuka zo kuka haɗu a nan duniya za ku ƙaunaci juna, ku yi rayuwa mai daɗi, saboda tun a dama rayukanku iri ɗaya aka yi connecting ɗinsu tun a da. Bari baka misali. A cikin wannan rayuwa taka kakan haɗu da wani, ba ku taɓa haɗuwa ba, amma kana ganinsa sai ka ji kana son sa. Wani kuma ka saba ganinsa, amma duk da ka gan shi sai dai ka yi haka, baka san kuma me maka ba. Haka ne? Bai maka laifin komi ba, amma bai burge ka. Bari in ƙara fito muku da misali. Idan aka yi kusa da siyasa aka fara buga fastoci, wani ana manna shi zaka gan shi yayi murmushi yayi dariya, amma kana ganin shi zaka ga baka son sa. Wani kuma ba dariya yake ba, amma kana ganin sa sai kaga kana son sa. Me yasa kake son sa kai ma baka sani ba. Wani shi kuma baya son wannan. Yanzu wannan baka gaya maka ba, wannan ɗanta, wani kuma yana gani wani zai ce wallahi wannan ba zai ci ba. Har kawai shi hotonsa bai masa ba. Mutum biyu za su zo suna campaign, wani ya zo ya tsaya yi magana sai ya gama ka saurare shi, ka ji ya iya jawabi amma kai bai burge ka ba. Wani kuma ya zo in ina yake bai iya jawabin ba, amma kai kuma tausayi ya baka sai ka ji kana son sa. Ma ta'arafa minha talaf. Me yasa haka? To tun lokacin da Allah ya yi halitta ne sai ya haɗa ranku iri ɗaya ne a wuri guda. Ana samun wannan tsakanin maza a junansu, ana samu tsakanin mata a junansu, to ballantana kuma tsakanin maza da mata. Za ka ga wata kun yi aji guda a makaranta, ko kun yi makaranta ɗaya, ko kuma maƙota ne, kun daɗe kuna haɗuwa da ita, amma wallahi da za a yi kuskure a ce za a haɗa ka da wanci, Duk duniya sai ka ji ta maka baki. Me ya maka, me ta maka? Ba ta maka komi ba. Ita kuma ta saba ganin sa fa, makocinsu ne ko dan uwanta ne ma na jini, sai a ce za a haɗa ko aure da wane. Dangantaka ta jini ba ita take nufin dangantaka ta rayuka ba. Sai a ce za a yi mata aure da wane, sai ta ji ba ta son sa. Akan wannan sai ta iya ce za ta kashe kanta ma. Ana haka ko ba a haka? Sai kaga kuma ta zo tana son wani kabila can, ba ta san shi ba, amma haɗuwa ta lokaci ɗaya sai ta ji wannan take so. Ina fata an fahimci wannan. To idan rayuwa ta sa ka samu wanda group ɗinku na so iri ɗaya ne, kun so juna, kun gama ƙaunar juna, amma wallahi wata rana za ku rabu. Shi yasa ka yi alhini, ka taya baƙin ciki wa duk mutumin da ya rasa masoyinsa. Ba za ka taɓa iya kwatanta baƙin ciki da damuwa da ɗan adam yake ji ba sai ran da ka rasa masoyi. Wallahi za ka gane wannan rayuwar, duk abin da ka samu sai ka ji kai baka ma sha'awarsa, ina ma da kai aka ɗauka aka bar shi, ina ma da tare kuka tafi. Wajtima'un wa furqa, an rayu an haɗu kuma wallahi za a rabu. Ina so ka kwatanta baƙin ciki da ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake kuka lokacin da ya ga ana ɗaukan ran jikansa ɗan Zainab. Yaro ne ƙarami, annabi yana riƙe da shi, jikinsa ya yi zafi, yaron yana haka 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 irin alaman zare rai. Sai ga annabi sallallahu alaihi yana kuka. Wani sahabi ya ce masa, ya Rasulullah, kai kuma kake kuka? Ya ce, ai tausayi a cikin zuciya Allah ya dasa shi a cikin zuciyar duk mai imani. To ya kake ji kuma da ranar da aka ɗauki ran ɗansa Ibrahim? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, ana zuwa ana masa jaje akan mutuwar ɗansa, saboda an gan shi da farin ciki. Wata rana ya zo ya zauna, ya ce an yi mun haifuwa daren jiya. Yana murmushi da fara'a da annashuwa, ya ce na sa wa yaron sunan babana Ibrahim. Wannan yaro ya kai wata 18 a duniya, shekara 1.5 kenan. Kaga ai yayi wayo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fito da shi waje, yana riƙe da shi, yana wasa da shi, yana son wannan yaro. Sahabbai da yawa suka ce ba su taɓa ganin mutum mai kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan yaro ba. Don haka ana jira a ga wannan yaro mai zai zama in ya girma. Kuma haifuwa ce ta dattijo, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya daina haifuwa tun daga Makka. Da ya gama haifuwar yaransa, Nana Khadija ta rasu, bai sake haifuwa ba. Yanzu a Madina sai gashi ya zo ya samu wannan yaro, yana runguma wannan yaro, yana son sa. Amma wata rana da safe da hantsi, yaron nan zazzaɓi ya yi tsanani, kawai yaron nan ya bar duniya, aka karɓi ransa. Sahabbai suka zo gaida annabi sallallahu alaihi wasallam, so ga yana kuka. Kaga bakin ciki kenan. Ranar da aka haifi yaron ana mai farin ciki, yau kuma gashi ana mai bakin ciki. Aka ce ya Rasulullah, ya kake ji? Yace innal ayna la tadma wa innal qalba la yahzan. Ido yana zubar da hawaye, zuciya kuma tana cike da bakin ciki. Wala naqulu illa ma yurdi rabbana, sai dai ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda. Wa inna ala firaqika ya Ibrahimu la mahzunun, sai dai muna tsananin bakin ciki da rabuwa da kai ya Ibrahim. Ashe bakin ciki ya halatta idan abun bakin ciki ya faru, sannan kuka ya halatta idan abun alhini ya same ka. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kuka. Kukan da ba a yarda ba shine kukan nuna rashin yarda. Kai kururuwa kana cewa na mutu, na lala, wane ya mutu, ya zan yi? A to da ya kake yi? Akan ka aka fara mutuwa, aka fara yi wa mutuwa? A'a, hannunka, ranka yana hannun Allah kamar yadda nasa yake hannun Allah. Allah ya ɗauke shi, baya nufin rayuwarka, dama ba da shi ka dogara ba, ga Allah ka dogara. Wannan shi da abin da aka hana maka yi kuka, ka zub da hawaye. Ko da za ka yi shesheka a wajen zub da hawayen ba laifi ba ne, saboda baƙin ciki ne.
Ina fata mun fahimta. Sannan an ga bakin ciki wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin yakin Uhud, bayan an ga farin cikinsa a yakin Badar. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Bakin cikinsa ya tsananta a wurin yakin Badar, yakin Uhud, da har ya rinka cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum wa huwa yad'uhum ila al-islam. Kaifa ta yaya mutane za su rabauta su fasa goshin annabinsu yana kiransu zuwa musulunci, su kawo masa yaƙi, su kawo hari har su fasa masa goshi? Kaga ashe lallai bakin ciki yayi yawa kenan, yasa yake faɗan wannan. An ga bakin ciki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo aka bashi labari cewa an kashe masa sahabbai waɗanda ya tura su a matsayin jakadu, amma mutanen garin su Thumama ibn Uthal suka kama su suka kashe. Manzon Allah sallallahu alaihi yayi bakin ciki, shi yasa ya ce a je a kamo masa Thumama ko da rai ko a mace. Kaga wannan duka bakin ciki ne yasa. Sannan kuma an ga bakin ciki wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Nana Khadija ta rasu. Shi yasa har waɗansu ma suke sawa wannan shekara da amul huzn, shekarar bakin ciki. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko sahabbai ba su suka sa wannan sunan ba, amma ya shahara a wurin malaman tarihi a yanzu suna kiransa shekarar bakin ciki, saboda a ɗan tsakanin lokaci kankani a cikin wata 6 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga jarabawoyi na rayuwa kala-kala, abubuwa suka cuku, abubuwa suka canza, rayuwa ta murtuke. Annabi sallallahu alaihi wasallama baffansa Abu Talib ya mutu. Kafirai suka samu daman da suka kafa masa ƙahon zuƙa, suka kuma ɗora masa takunkumi, baya iya fita ya yawo, sahabbansa ba sa fita. Aka kulle su, aka kewaye su a cikin gidajensu, suka ɓuya a wuri guda, ba shiga wurinsu, ba fita, su kuma su shigo cikin mutane. Abinci da ruwan sha baya shiga wurinsu, su kuma ba sa iya fita su nema. Ana cikin wannan tsanani kuma Nana Khadija ta rasu. An ji daɗin rayuwa da Nana Khadija, yau kuma ta rasu a cikin tsananin wahala. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha baƙin ciki akan rashin Nana Khadija. Kaga rayuwa ce take canzawa. Duk inda ƙauna take tsakaninka da wadda kake ƙauna, wallahi bai kai ƙauna tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija ba. Saboda duk ƙaunar da ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wa Nana Aisha, sai da Aisha duk da bata san Khadija ba don ba su rayu tare ba, amma sai da Nana Aisha ta rinka kishi da ita duk da cewa tana lahira, saboda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna bakin ciki akan rabuwarsa da ita, kuma yake yawan tuna ta a rayuwarsa. Tuna ta a rayuwarsa ya sa idan ya samu kuɗi sai sa a sayo masa tinkiya ya yanka, ya yayyanka naman, ya ce a ɗauki cinya a kai wa ƙawar Khadija wance, a ɗauki abu kaza a kai wa ƙawar Khadija wance. Aisha suna gidan suna gani. Wannan ya nuna an yi rayuwa mai daɗi. Yaya kake tsammani ya ji ranar da za a rabu da ita? Ina fata ana fahimta. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya ga farin ciki kuma ya ga bakin ciki. To haka mu ma a matsayinmu na bayin Allah, jama'a mu shirya da cewa yau za mu ga bakin ciki, gobe kuma mu ga farin ciki. Idan abun farin ciki ya zo, wa yawma idhin yafrahul mu'minun bi nasrillahi yansuru man yasha. Za a yi farin ciki da taimakon Allah idan Allah ya kawo. Allah ko yana taimakon wanda ya ga dama ne sai ka masa farin ciki. Idan ko Allah ya canza rayuwar, wa nabluukum bishar, to Allah madaukakin sarki zai iya jarrabar ka kuma da sharri, sai ka ga farin ciki ya kau, sai a koma bakin ciki. Duk wanda ya zo ka karɓa. Ya ake mu'amalantar farin ciki?
Yadda ake mu'amalantar farin ciki shine a gode wa Allah idan an samu. Allah yana so idan ya maka abin farin ciki ka nuna ka yi farin cikin kuma ka gode wa Allah. Shine ma'anar qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Shine ma'anar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Don haka idan Allah ya maka abin farin ciki, to ka nuna wa jama'a cewa kana farin ciki, ka nuna wa jama'a cewa ka gode wa Allah. Idan an yi maka haihuwa ka zo ka yi albishir. Idan ka yi aure ka gayyaci mutane. Idan ka samu wani abu na matsayi ka nuna wa mutane ka gode wa Allah, ka yi walima. Duk wanda yana daga cikin abin da ake nuna farin ciki domin nuna alamar godiya ga Allah. Kar abin farin ciki ya same ka kai shiru kai ɗib ba mu gani ba. Wani karin maganan Bahaushe yana cewa a ɓoye samu a bayyana rashi. A'a, ƙarya ce. Kar ka ɓoye samu. Idan Allah ya baka, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, Allah ce ka bayyana. Allah yana so idan ya maka ni'ima ya ga alamar ni'imar kuma ka gaya wa mutane su taya ka murna, saboda shi zai sa wani ma ya sa tsammani sai ka san masa. Amma kana da shi ba a san kana da shi ba, iyalanka ba su san kana da shi ba, wannan baka iya farin ciki ba addinin musulunci, kuma baka iya godiya ga Allah ba. Sannan kuma a bauta wa Allah da abun farin cikin. Duk abun farin ciki da ya same ka, ka gode wa Allah kuma ka bauta wa Allah a cikin wannan yanayin. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan babban albishir ya zo masa sai ya faɗi ya yi sujada. A daidai lokacin da abun farin ciki ya zo maka, kana neman wani abu ka samu, to ka faɗi ka yi sujada. Wannan sujadar ba dole sai da alwala ake yin ta ba, ko mace mai haila tana iya yi, ko mai janaba kyakkyawan labari ya zo masa zai iya yi, ba dole sai kana da alwala ba. Kuma ko kana kallon alƙibla ko baka kallon alƙibla zaka iya yin wannan sujada. Jama'a muna fahimta? Alama ce da ake nuna lallai an gode ga Allah Maɗaukakin sarki idan an samu ni'ima ko idan abun farin ciki ya zo. Sannan idan abun baƙin ciki ya zo, shi kuma yadda ake mu'amalanta shine a yi haƙuri. Yadda ake mu'amalantar baƙin ciki shine a yi mene? A yi haƙuri, a jure. Kada farin ciki ya same ka kai shiru, kar kuma baƙin ciki ya same ka kai ta faɗa. A'a, idan abun baƙin ciki ya same ka, ka fi mai da hankali ka koma ga wanda ya aiko da baƙin cikin don ya kwaranye maka, kar ka gaya wa waɗanda ba za su iya raba ka da shi ba. Ina fata ana fahimta. Kar ya zama kana yawan kai kuka zuwa mutane akan abun baƙin cikin da ya same ka. Ba laifi ba ne ka ba da labari an yi maka rasuwa, ba laifi ba ne ka ba da labari ka rasa abu kaza. A'a, abin da yake laifi din shine ka rinka nuna alamar kana kai kuka ne wurin mutane. Allah baya son wannan. Idan abun bakin ciki ya same ka, sai ka yi haƙuri, sai ka koma ga Allah. Saboda Allah ya ce alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillah. Waɗanda idan musiba ta same su na bakin ciki sai su ce muna ga Allah, kuma ga Allah muke komawa. Qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Sannan idan ka yi haka sai ka yi addu'a. Idan musiba ta same ka ta bakin ciki, ka yi addu'a. Addu'a takan sa Allah sai canza maka mummuna sai koma kyakkyawa. Hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, riwayar Muslim, daga Ummu Salama tace ta ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda musiba ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Yace ya Allah, ka bani lada akan wannan musibar da ta same ni, wannan bakin ciki Allah ka ban lada kar ya zama a banza na yi, kuma Allah ka canza mun ita da abin da yafi alkhairi. Yace Allah zai canza maka da abin da yafi alkhairi. Idan ka rasa wani to zaka samu wani, ka rasa wani masoyi zaka samu wani masoyin ya maye gurbinsa, sannan bakin cikin kuma zai tafi. Nana Ummu Salama ta ce na karanta wannan addu'a lokacin da na rasa mijina Abu Salama, sai gashi Allah ya mun tukuici da wanda ya fi shi, shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana iya kwatanta farin cikinta ran da ta aure Abu Salama da farin cikinta ran da ta aure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su zama iri ɗaya?
Sannan bakin cikin da ta ji na rasa Abu Salama ranar da ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai sauran wancan bakin ciki? Babu shi. Don haka wannan addu'a takan sa bakin cikinka sai ya ragu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce cikin Bukhari da Muslim, ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair wala yakunu dhalika illa lil mu'min in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lah wa in asabathu darra'u sabara fa kana khairan lah. Yace al'amarin mumini abun mamaki ne, amma mumini ne kadai ke da wannan garabasa. Idan kyakkyawa ta same shi abun farin ciki sai yayi godiya ga Allah sai ya samu lada. Idan mummuna ta same shi sai yayi haƙuri sai ya samu lada. Don haka mumini shi baya asara. Kar ka bari ka yi asarar bakin cikinka, kar ka bari ka yi asarar farin cikinka. Farin cikinka ka haɗa shi da samun lada bayan ka ji farin cikin a duniya, kuma ya zama ya zo maka da lada a lahira. Bakin cikinka ka kwaranye shi da wato haƙuri, sai ya zama a nan duniya bakin cikin bai cutar da kai sosai ba tun da ka yi haƙuri, a lahira kuma ka samu lada. Wannan shine yadda ɗan adam musulmi yake mu'amalantar farin ciki da bakin ciki a duk inda ya zo masa. Sannan abu na ƙarshe da zan faɗa ga wannan ɗan uwa namu da ya rasa iyalinsa shine bayan mun yi maka ta'aziyya da kai da sauran masoya ga ita wannan baiwar Allah da ‘yan uwanta da ‘ya'yan da ta bari, muna gaya maka hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Ibn Majah ya rawaito daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, take cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwance yana cutar ajali. A ranar da zai bar duniya kenan, ana sallar asuba, Abubakar shi ke jan sallah. Ta ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa hannunsa ya kwaye labule, yana kwance, sai ya hango mutane sun yi saku ana sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalle su sai ya yi murmushi, aka ga farin ciki a tare da shi. Sai waɗanda suke tare da shi a cikin gida suka je Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda wata musiba a wannan duniyar ta same shi ya rasa wani nasa da yake ƙauna, ya ce falyatazza bi, ya ce to ya yi wa kansa ta'aziyya da ni idan ya tuna da cewa ya rasa ni, saboda rasa ni ya fi ƙarfin rasa kowa a duniya. Sana Imamu Darimi a cikin Sunan ya rawaito daga Ata Ibnu Abi Rabah, duk da cewa hadisin mursal ne amma isnadinsa ingantacce ne, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza asaba ahadakum musibatun, idan ɗayanku musiba ta same shi, falyadhkur musibatahu bi, a lokacin da yake jin raɗaɗin rashin wanda yake so a duniya ɗin nan, masoyiyarka ce, kun yi rayuwa ta duniya a cikin daɗi da wahala tare, kun yi rayuwa a cikin rufin asiri da juna tare, kun haifi ‘ya'ya sun zama muku ƙurratu ayin tare, ko ke mace kika rasa mijinki, kun yi rayuwa ta jin daɗi da rufin asiri tare, an haife ki a gidanku daban gidansu daban, amma yanzu afda ba'dukum ila ba'd, kun zo kun haɗe da juna kun zama kamar mutum guda, sai kika rasa shi. Wannan ba karamar musiba bace. Ka rasa mahaifiyarka wadda ta sha wahala da kai, ka rayu a cikin jikinta kafin ka fara rayuwa a wannan duniyar. Ko ka rasa mahaifinka wanda ɓangaren jikinsa aka ɗiba aka yi ka.
Ka tabbatar da cewa babban rashi, ko ka rasa wani abokinka, idan kun shiga tare kuka shiga, idan kun fita tare kuka fita, kullum tare ake ganin ku, sai ya faɗi ya mutu, kai kuma baka san naka ranar ba. Idan baƙin cikin nan ya soke ka, damuwar nan ta kama maka hari, ya ce to ka tuna duk matsayinsa a wurinka bai kai matsayin Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce tun da ka rasa ni to kana iya rasa kowa kuma tun da ka iya haƙuri da babu ni a wannan duniyar, to ka iya haƙuri da koma wane ne in ya bar duniya. Wannan ya ishe mu ta'aziyya ko bai ishe mu ba? Falyadhkur musibatahu bi, ya duka tunawa da musibar rashi na, fa innaha min a'zamil masa'ib, domin yana ɗaya daga cikin mafi girman musiba a duniya yau a ce bana nan, kuma gashi mun wayi gari mun tashi a duniya baya nan. Bayan kuma ya faɗa ya ce ana amanatul li ashabi fa idza zahabtu ata ashabi ma yu'adun, ni ɗin nan ni ne garkuwa wa sahabbaina, duk ran da aka ce bana nan sahabbaina sun shiga uku. To ballantana mu wannan ƙasar tamu an taɓa yin lokacin da yadda muke takata haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke takata a sama. An taɓa yin lokacin da waɗansu mutanen idan suna so su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan idon, zuwa za su yi su yi tattakin da bai wuce taku 100 200 ba, su yi sallama su gan shi su sha hannu da shi. Mu ba mu taɓa ganinsa ba. Akwai musibar da ta wuce wannan? A lokacin da yake raye shine lokacin da ba a taɓa yin lokaci mai albarka irin wannan lokacin ba. Ƙasar nan da yana tafiya a samanta ne, yanzu an haƙa ta, an sa shi a ciki, an binne shi a ciki. Akwai musibar da ta wuce wannan? Ka gode wa Allah da Allah ya sa kana kan tafarkinsa, ka yi haƙuri da rayuwa. Ka rasa wanda kake so, kun tone ƙasa, kun haƙa, kuka danna shi a ciki, kuka rufe. Kana tuna wannan, kana gani abokin zamanka, abokin kwanciyarka, abokin rayuwarka yau yana kwance a cikin ƙasa. To ai manzan Allah ma sallallahu alaihi wasallama an kwantar da shi a cikin ƙasa aka rufe. Bayan an gama an dawo, na Fatima ta ce wa Anas, atabat anfusukum an tahsu turasa ala rasulillah, an tahsu turaba ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Duk ku kuka iya, kuna ji kuna gani, kuna ɗiban ƙasa kuna zubawa akan manzon Allah, kun ji daɗin haka? Ya ce wallahi ba mu ji daɗi ba, amma dole mu yi haka. Don haka rabuwa da masoyi dole ne. Duk yanda kake jin damuwa da kunci a ranka akan ka rasa masoyi ko kin rasa masoyiya, zaka iya tuna abin da Umar ya ji a ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Tsananin bakin ciki yasa ka tuna da ƙarfin zuciya irin na Umar, ya zare takobi ya ce duk wanda ya sake ce manzon Allah ya mutu sai na kashe shi. Ya fa san yadda mutuwa take fa, amma ya ce zan kashe shi duk wanda ya sake ce ya mutu. Manzon Allah bai mutu ba, ya fita a cikin hayyacinsa, ba giya ya sha ba, ba ƙwaya ya sha ba, wallahi bakin ciki ne kawai da rashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tuna da ƙarfin zuciya da jarumta irin ta Umar. Don haka kar ka ji damuwa don kaga wani jarumi kuma kaga yana ta kuka saboda ya rasa wanda yake so. A'a, a zuci ne al'amarin yake. Duk wanda aka yi masa rashi muna masa ta'aziyya, muna kuma rarashinsa, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Wannan baiwar Allah da ta rasu, Allah ya gafarta mata, Allah ya haskaka makwancinta, Allah ya ba mu guzurintar da su. Dukkan musulmi da suka kwanta dama a da ko a yanzu ko a nan gaba da za su mutu, Allah Ubangiji ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah Ubangiji ya ba mu ceto a hannun masu ceto, annabawa da mala'iku da cetonsa shi Allah Maɗaukakin sarki da kansa. Allah Ubangiji ya ba mu rahama ya kuma tara mu fi dari kalamatihi a cikin aljanna ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.